من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو البر الرحيم. Dukan godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna ƙara neman gudunmuwar Allah da agajinsa da taimakonsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Wanda ya bata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkarsa su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan al'umma. Allah ka ƙara wannan manzo daraja, ka ƙara masa martaba, ka ƙara masa mutunci, ka haɗa mu da shi a jannatul firdausi. ‘Yan uwa, yau hutubar mu za ta tattauna ne akan wasu matsaloli da suke tasowa a wannan ƙasa, waɗanda waɗannan matsaloli ne waɗanda suke buƙatar bincike da nazari kafin kai magana a kansu. Ba kuma su ba, duk abin da zai taso wa musulmi a rayuwarsa ana buƙatar kafin ya furuci ko ya magana a kai, ya zama yana da cikakken bincike akan wannan matsala. Imma wannan abin yana da alaƙa da addini, ya binciki ayoyi da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke da alaƙa da wannan magana kafin ya tattauna a kanta. Imma kuma wannan matsala tana da alaƙa da al'umma da harkokin jagoranci na al'umma da shugabanni da siyasar ƙasa. To wannan yana da kyau ya kutsa cikin ma'abota abin da kuma kafafen yada labarai domin ya jiyo haƙiƙanin me ke faruwa da kuma abin da ke kasancewa dangane da wannan matsala. Idan mutane ba sa ɗaukar waɗannan matakai, musamman masu da'awa da kuma malamai masu karantarwa, waɗanda al'umma take ganin su ne kaɗai wanda suka saura mata, wanda take iya cire musu kitse a wuta, to lalle za a ci gaba da zama cikin fagauniya da hayaniya da bankaura. Allah ka tsare mu. Al'ummar Najeriya musamman ta arewa, muna cikin masifa, muna cikin tashin hankali, wannan ko shakka babu. Ko shakka babu, ko makaho ya laluba ya ji halin da muke ciki, ya san cewa al'ummar mu tana cikin masifa, tana cikin bala'i. To amma duk wani bala'i da duk wata masifa, babu yadda za a yi ta zamanto ba ta da sababi ko dalili ko kuma wanda suka jawo ta. Domin haka kawai Allah Maɗaukakin sarki baya afkawa mutane da bala'i haka sidda. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu. Allah bai canza wa mutane yanayi ko halin da suke ciki sai idan su sun canja wa kansu halin da suka tsinci kansu wanda Allah ya ajiye su. Allah ya ce kuma in na nufaci mutane da bala'i, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu wanda ya isa ya tare musu wannan bala'i.
Akwai matsala da ta taso sati ɗaya kusan biyu da suka gabata, wanda wasu da dama sun yi ta bina akan me zai hana ne magana akan wannan abin tun satin da ya wuce. Na ce musu a'a, ina bincike akan me yake faruwa. Domin Najeriya wata irin ƙasa ce wanda zaka hangi wuta a masaƙa, amma kuma wallahi a maƙera take ci baka sani ba. Zaka hango ta a maƙera, amma billahi allazi sai ka samu a masaƙa take ci baka sani ba. To in baka yi ilqa'in nazar, wato jefa hankali da tunani da bincike akan matsalar ba, sai ka zo ka afkawa wasu mutane ba tare da haƙƙi ba. Don haka wajibi ne a kanmu, muna girma, iliminmu na ƙaruwa, hankalinmu na ƙaruwa, tunaninmu na ƙaruwa, bincikenmu na ƙaruwa, nazarinmu na ƙaruwa. Wannan shi ya kamata ya zama da'i kullum ya zama. Kar ka zama jiya tamkar yau, yau tamkar jiya da shekaran jiya. Da haka an yi an yi da ni nace ba zan yi magana akai ba sai na gama bincike na tukunna. Idan na gama bincike sannan zan yi magana akai. Har zuwa yanzu nan ni ban gama binciken ba, amma zan yi magana a ɓangaren abin da na iya bincikowa kuma na gano. Domin abin mamaki akan wannan matsalar wallahi har tafiya sai da na yi, wanda ba wanda ya san na yi ta in ba waɗanda tsiraru da waɗanda na gayawa ba. Don saboda in binciko me ke faruwa ne, suwaye da wannan fitinar, me yake kasancewa a ƙasar. Alhamdulillah mun samu bayanai waɗanda wasu suna daidai da abin da ake faɗa, wasu kuma wallahi tallahi tamaman sun saba, ba haka abin yake ba. Da haka mutane mu ji tsoron Allah. Yadda baka so a ɓarka cikin mutuncinka, baka so a runtuma cikin mutuncinka, a cinye, a ƙwaƙule, a sharɓe, wallahi ka yi hankali da higa cikin mutuncin wani. In ba da haƙƙi ba ya cancanci a taita mutuncinsa. Wallahi mu shiga taitayinmu. Matsalar Najeriya dai, ni aya ɗaya mutum zai jawo min ko ya jawo min hadisin Annabi Muhammadu, na bincika na tabbatar ya inganta, wallahi sai in gaskata shi akan wannan ayar ko wannan hadisin. Amma duk maganar da ka zo ka gaya min, in dai a Najeriya ne, tunda dai kai ba mala'ika Jibrilu ba ne, ko ba ɗaya ne daga cikin mala'iku da Allah ya turo ba, annabawa kuma sun ƙare, na rantse da Allah ko ubana ne ya gaya min magana sai na je na yi bincike akan ta kafin ne magana akan ta. Wannan shine gaskiyar magana. In ku har kawayi gari tana ɗibanka, kana maganganu akan al'amuran mutane da al'amuran jagoranci da shugabanci, baka binciken me yake faruwa, to lalle ko wataran za ka jangalo wa kanka fitina. Saboda haka matsalolin suna buƙatar nazari jama'a. Kuma mu masu da'awa mu ya kamata mu karanta wa mutane wannan, don muna da ayoyi aƙalla kusan guda uku wanda suke faɗakar da mu akan haka. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fil ardi fatabayyanu. Ya ku masu imani, in kun buga a doron ƙasa, kun tafi wata harka ko ta jihadi ko ta nema ko ma ta menene, Allah ya ce ku dinga bincike. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama ko assalama lasta mu'minan. Allah ya ce kar ku gamu da mutum ya jefo muku sallama ku ce ku kai ba mu'mini ba ne, ku bincika ku sani ma mu'mini ne na gaskiya ko ba mu'mini ne na gaskiya ba. Ya za mutum ya zo ya ma sallama ka ce kai ba musulmi ba ne? Allah ya ce ku yi bincike. Wannan aya ce umuman tana magana akan abin nan, khususan tana magana akan wata mas'ala, amma umuman tana magana akan mas'alar bincike akan mas'ala in ta taso. Alhuda huda ya tafi ran gadi, Annabi Suleiman bai sani ba. Da ya je ya dawo, Annabi Suleiman ya ce ina ka je? Ya ba shi labarin inda ya je. Daga cikin labarin ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Naje na samu wata mata tana mulkin waɗannan mutane, duk abin da kake baka tsammani na mulki an bata, kai tana da gado ma mai girma. Amma matsalar shine wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lillahi li shamsi min dunillahi. Na same ta da ita da mutanenta suna sujjada wa rana, ba Allah suke wa sujjada ba. Yana gama wannan magana Annabi Sulaiman sai ya ce sananzo za mu duba a sadaqata am kunta minal kadhibina. Ƙarya ka zo mana da ita a cikin labarinka ko kuma da gaske kake?
Wannan annabin Allah ne wanda yana da wahayi da zai yi aiki da shi wajen tabbatar da abu ko rahin tabbatar da shi. Wanda ya aika din ya san baiwar da Allah ya mar, yana cikin yan fada shi. Amma da ya zo masa labarin sai ya ce za mu duba, ka duba, za mu duba. Shin wannan abin da ka zo mana da shi gaskiya ne ko ƙarya ne? A sadaqata am kunta minal kadhibina? Shin ƙarya kake ko gaskiya ka zo da ita? Idan Annabi Sulaiman tare da wahayin da Allah yake masa, tare da kasancewarsa annabi manzo, tare da kasancewarsa mai shari'a a hannunsa, tare da kasancewarsa an masa baiwa ta mulkar duk duniya, mutanenta da tsuntsayenta da aljanunta, amma za a zo masa da labari ya ce sai na yi bincike kafin na ce wani abu. Dan Allah ina da ni da kai ‘yan karan kaɗa miya, haka kawai mu zo mu dinga afkawa maganganu ba tare da mu bincika mun san me yake faruwa ba. Yana da kyau muna girma muna ƙara jin tsoron Allah. Ƙur'anin da muke karantawa ya dinga canja halayenmu in har da gaske muke karanta shi. Salloli da azumi da muke da duk wata mu'amala ta addini a dinga ganin canji daga ɗabi'unmu da halayenmu. Wannan shi yake nuna cewa abin da muke karantawa muke karantarwa yana amfani hatta a jikinmu. Amma idan ya zamto yadda jahilin gari zai magana a social media ya watsa, in ya so komai ta fanjama ma fanjam, haka kai ma za ka zo ka zauna ko ka hau mimbari ka fantsama magana, in ya so komai ta fanjama fanjam, wallahi baka da bambanci da jahilan gari. Wallahi baka da bambanci da jahilan gari. Da haka kawai kai ma gara a sai waya a baka, ka zama ɗan tamore kawai. Ka zama ɗan tamore kawai, kai ta maganganu. Kuma wallahi barin faɗa muku, mafi yawanci wasu suna maganganu irin wannan ne kawai dan su yarda da waɗanda suke sauraron su. Na rantse da Allah da ya busa mun numfashi a wannan kan mimbarin, ko ka yarda da ni ko kar ka yarda da ni, na rantse da Allah ba za ka sake jin magana ta san zuciya daga bakina ba. Allah, in ka ga dama ka zo, in ka ga dama kar ka zo, ya rage naka. Amma maganar son zuciya, wallahi wallahi mu ji tsoron Allah mu batta. Mu ji tsoron Allah. Wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za mu faɗa a nan sai mun yi iyakacin ƙoƙari wajen tabbatar da ingancinsa. Ya rage idan ka ji, ka je ka zage mu ka ce mun faɗa, dama kai ba haka kake so a faɗa ba. Yau dama abin da kake so a faɗa muka zo faɗa maka. Yau ai dama shi ɗabi'ar wa'azi ma shine a faɗa abin da ranka bai so. In dai har kullum a gurin wa'azi abin da kake jin daɗi ake faɗa ma, ƙarya kake, ba wa'azin ka zo sauraro ba wallahi. Ƙarya kake wallahi. Ɗabi'ar wa'azi da karantarwa kullum ita ce ka ji abin da kake aikata ba daidai ba ka gyara. To idan annabawan Allah za su dinga bincike akan matsala kafin su yi hukunci a kanta, to ta ina ni da kai za mu dinga yin maganganu ba tare da wahayi ake mana daga saman bakwai da har muka tabbatar da komai gaskiya ne? Kuma al'ummar da muke cikinta a yanzu, wanda ta kai matakin da za ta zage ka kai mai faɗa mata gaskiyar ma, inda za ka yi mata guda 99 daidai, ranar da kai ƙwaya ɗaya bisa kuskure he ta rurruga wa iyayenka ashar, ita ce za ka tsaya sai ka faranta mata rai wajen faɗa mata abin da take so. Kuda kar ba ka saurare ni in ka ga dama, amma dai ka sani in dai za ka zo nan gaskiya za ka ji abin da na gamsu da shi cewa haka bincike ya tabbatar, to shi zan yi magana a kansa. Wannan shine ka'idar. Allah maɗaukakin sarki da ya tahi abbara mutumin da ke yaɗa bayanan da ba su da inganci, ba shi da tabbas, kira shi da fasik. Shine aya ta 3. Bayan ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum, bayan a sadaqata am kunta minal kadhibina, zami bincike ƙarya kake ko gaskiya. Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'i. Kaga mai zuwa da labarin ƙarya an kira shi da fasiki. Dan Allah, idan wanda ya zo da labarin ƙarya fasiki ne, kai da ka ɗauka ka yayata wa duniya, me sunanka? Ka bani amsa da kanka. Allah ya ce fata bayyanu, ku yi bincike. Me dalili? Kamar mun tambayi mai Allah me hikimar yin binciken, sai Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Kar ku je ku afka wasu mutane da jahilci har ku wayi gari kuna nadama akan abin da kuka faɗa. Yasa malaman hadisi suke da ka'idoji guda 25 kafin su karɓi hadisi.
Ƙa'ida ɗai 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 guda 25 suka kafa, suka ce sai sun tabbatar da ita akan wani hadisi kafin su ce eh daga annabi yake ko ba daga annabi yake ba, saboda kare maganganun manzon Allah. Amma mu yanzu labarbarunmu kawai jin su muke, hatta gidajen rediyon da kake dogaro da su, wata ran sai kana yi kana comparing ɗinsu da wasu sauran gidajen rediyo. In ba haka ba su ma akwai makaryata, domin wasu abubuwan siyasantar da su ake. Kuma sai ka samu a cikin su akwai wasu yaran 'yan siyasa wanda ƙoƙari suke su kare martabar wani ko kuma su ɓata sha'anin wani. To su ma sai ka yi hankali da su. In banda yanzu da aka dawo ana cin su tara idan suka faɗi maganar ƙarya, hukumar su ta NBC da waye tana ɗaukar matakai a kansu. Da idan kaga irin abubuwan da gidajen rediyo ɗin nan da talabijin suke yaɗawa na banza akan wasu, wallahi abin su ya baka mamaki. Amma alhamdulillah yanzu an kafa hukuma wadda take da alaka da irin waɗannan abubuwan, daga mutum ya faɗi abin da ba daidai ba za a ci tare shi. Wannan ta sa dole suka dawo suna kwatanta gaskiya. Da haka kowa sai ka yi he kana yi kana auna maganganun shi. Mas'alar da ta taso a ƙasar nan jama'a, mas'ala ce ta maganar ƙudurin dokar haraji a Najeriya. Ƙudurin dokar haraji a Najeriya. Wannan mas'ala an ɗauko ta an zo majalisa da ita. Ina so mu gane hatta yaran majalisa fa idan baka san shi ba ya kamata ka je ka karanta shi. Shin me ma ake nufi da karatu na farko ga wata ƙudurin doka? Me ake nufi da karatu na biyu? Me ake nufi da karatu na uku? Yana da kyau da ni da kai mu je mu binciko me ake nufi. Idan aka kawo ƙudurin doka, karatun farko fa a ƙudurin dokar shine a yadda jami'an shugaban ƙasa da suka zo da saƙon dokar su shigo majalisa a karɓa. Kamar yanzu wayan nan ne in ɗauka in miƙa maka haka ita, ka san me yake cikinta? Wallahi baka sani ba, sai ka buɗe. To karɓar abun a hannun majalisa su karɓe shi, cewa to shugaban ƙasa ka turo da saƙo mun karɓa, wannan shine karatun farko. Domin iri na ɗalibi mai karatun hadisi ko mai karatun ƙur'ani, idan mun ji an ce karatun farko sai mu ɗauka sauke ƙur'ani ne. Daga bangon farko an yi an yi an yi har an zuwa an ka sauke zuwa bangon ƙarshe, ko kuma littafi ne aka sa daga bangon farko har an kai shi bangon ƙarshe. Abinda mu muke ɗauka kenan, amma a zahiri su ba haka ne yaran su yake ba. Ina so ku san duk wata ma'aikata a duniyan nan tana da wani yare, tana da wasu terminologies da take aiki da shi, wanda idan baka je ka binciki ya suke yaran su ba, na rantsi da Allah zaka afka musu da maganganun da ba daidai ba ne ba. Za kuma ka tsammace su da wani yanayi wanda ba daidai ba. Kuma kar ka ɗauka cewa su azzalumai ne wai suna sama kai kana nan ƙasa. Idan ka zalunce su Allah ba zai kama ka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, banda kamo har ɗauri wallahi za a yi maka, ba ruwan Allah da talaucinka wallahi. In kai magana akan mutum komai lalacewar sha'anin shi, na rantse da Allah idan bai yafe maka ba sai Allah ya kama ka. Yasa akwai maganganun da dama da suka yi su wanda sun dawo yau suna nadamar su. Kar kuma ka ƙara gaba har ni da nake maka magana, na rantse da Allah akwai maganganun da ne daga baya na dawo ina nadamar yin su. In gaskiya ce ka gurgurta ta akan kowa har a karan kanka, na rantse da Allah. Wannan shine gaskiyar magana, shine adalci. Kuma waɗannan abubuwan sun sa mun shiga taitaye mu dangane da yin wasu maganganu waɗanda ba su dace ba akan wasu al'umma. Dole ne ka tsaya kai bincike ka tabbatar da meye gaskiyar magana kafin ka yi ta. Da haka wannan shine karatun farko. Karatu na biyu shine majalisa ta zauna akan matsalar ta bita ta miƙa kwamiti su yi bincike. In ta karɓa abin sai ta miƙa, akwai kwamiti, ke yasa zaka ji an ce an kafa su wani kwamiti a majalisa na kaza, a kwamitin harkar tsaro, a kwamitin harkar noma, a kwamitin harkar kaza. Waɗannan kwamitocin aikinsu, daga cikin aikinsu shine idan aka kawo ƙudurin doka, idan majalisa ta karɓa shine karatu na farko. In ta miƙa musu suka bincika suka yi analysis a kanta shine karatu na biyu. Idan ta higo hannun majalisa a zo a tattauna ta, sannan a ba da date na public hearing, a zo a saurara, kai ma kana da yanci ka je ka shiga ka saurari maganganu, sannan a ba da shawarar karɓarta ko rashin karɓarta, tabbatar da ita ko rashin tabbatar da ita. Wannan shine karatu na uku. Yanzu da Allah jama'a, wannan kudirin dokar yana karatu na nawa? Kai da yanzu kake zagi, yanzu wannan kudirin dokar yana karatu na nawa? Sannan according to wannan ta'arifin da su suka yi akan karatu na ɗaya da na biyu da na uku, da Allah a wannan matsayi wannan dokar take?
Shine ba a zartar da ita ba, ba ta riga ta tabbata ba, ba ta riga ta tabbata ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, bari mu dawo kan Sanata Barau Jibrin. Zagin da ake wannan bawan Allah akan cewa shi yake ta yunkurin sai ya tabbatar. Kafafen yada bayanai na zamani waɗanda na bibiya kusan guda 5 sun tabbatar da cewa wani sanata ne ma daban ya fi zaƙewa akan maganar ba shi ɗin ba ne. Ba zan faɗi sunan shi ba, ni ma bincike ne na je na gano, kai ma ka je ka gano. In kuma kai baka da bincike sai ashar, to kai ta ruga ashar. Kai iya karatunka kenan, ka yi ashariya in an yi magana, to ka yi ashar ɗin. Ko da haka ni ba zan faɗi sunansa ba, saboda ba abin kirki ya yi ba, kuma ya tabbata shi ya fi zaƙewa akan abin. Kafafen yaɗa bayanai sun faɗa da yawa daga cikinsu, aƙalla ƙwaya 5 sun tabbatar da cewa shi ya fi zaƙewa. Kai har ma ya fito yana neman afuwar 'yan Najeriya akan abin da ya yi. Bari in ɗan ƙara maka ɗan wala Allah ka na ɗan ƙara haska maka gane waye. Oho ɗinka in ka gane, in ma baka gane ba ni iya nan zan maka. Ai ba kai kaban kuɗin data na hau nake bincikowa ba, da za ka ce duk abin da kake so sai na faɗa ma. Saboda haka shi har ya fito ya bada haƙuri akan wannan abin da ya yi. Kai sai da ta kai matakin da wani malami a ƙasar nan ya fito ya dinga zunduma masa a shari'a da tsinuwa. Na ƙara ma kaɗan daga ciki, duk dai ka je ka bincika ka tabbatar waye ne. So kaga shi Sanata Barau Jibrin wanda ake ta kwarmato a kan shi, ba ma shi ne kan gaba wajen zaƙewa akan wannan ƙudurin dokar ba. Abu na biyu, ranar da aka ga Sanata Barau Jibrin yana magana da Indimi, ba suna magana ne akan tabbatar da doka ba, a'a suna magana ne akan a karɓi dokar ko kar a karɓe ta, ta shigo hannun majalisa ko kar ta shigo. Ka je ka bi kafafen yaɗa bayanai, an sa bidiyon, ka je ka saurara, da turanci suka yi magana. Idan baka ji ka nemi masu fassara da kai da su su fassara maka, in kuma kana ji ka saurari abin da suke tattaunawa. Ina aka samo inda ya zake akan magana har ake zuga masa zagi, ake tsine masa albarka cewa abin da ya ba daidai bane? To mu dawo, shin Sanata Barau Jibrin yana da wani alheri a cikin ƙasar nan ko bai da shi? Na san da yawan ku kun san lokacin da aka zo da wata ƙudurin doka a majalisa cewa za a hana Fulani da sauran ƙauyawanmu kiwo a gefen Abuja da kuma kaiwa da komowa da shanunsu. Jama'a, an yi haka ko ba ya haka ba? Dan Allah akwai wanda zai iya gaya min wa ya tahiye kusan minti 15 yana fatattakar wannan doka ba za a tabbatar da ita ba a majalisa? Akwai wanda zai iya gaya mu? To wanda ya wannan abin shine Sanata Barau Jibrin. Shi ya tashi ya miƙe ya ce wallahi uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Ya ce ba wanda ya isa ya kawo wannan doka da za ta hana Fulani da sauran Hausawanmu zirga-zirga a cikin Abuja da gefen Abuja. Ka san da wannan? Akwai wata makaranta FCE Bichi, akwai wata makaranta FCE Zaria. Sanata Barau Jibrin ya kai kuduri sanda aka mai da su university, kuma a yankinmu na arewa suke. Ka je ka bincika. Bichi a cikin garin Kano take, ita kuma waccan ban san a wannan anguwa take ba, amma dai a Zaria take. Akwai tashoshin wuta da wannan bawan Allah ya kawo guda uku manya a cikin garin Kano, wanda ba iya Kano kaɗai za su ba wuta ba, ko za su inganta wuta ba, kusan jihohin da suke wannan yankin gaba ɗaya za su mori da wannan wutar. Sanata Barau Jibrin ya kawo su manya-manyan tashoshin wuta, magana ake ta sama da biliyan 100. Ka san da wannan akan shi? Abin da ake zarginsa bai tabbata ba, domin ba a riga. To yanzu kan ma wani abin da ya ba da mamaki ya sake fito da matsalar fili. A zaman da ya yi na ƙarshe da 'yan majalisa, ya dakatar da dokar gaba ɗaya. Shi Sanata Barau Jibrin ya ce a mai da ita sai an yi bincike, an bibiye ta, an tabbatar da me ke cikinta tukunna. Ya dakatar da ita. Akpabio shugaban majalisa jiya ko hekaran jiya, shi kuma ya zo ya ce ba wanda ya isa a dakatar da dokar. Ya dakatar da dokar jiya ko?
Don Allah ka yi wa kanka adalci tsakanin shi da ya zo ya ce ya dakatar tun da akwai ƙorafi da cece kuce, da wanda ya zo ya ce uban kuturu ya yi kaɗan sai an yi ta ko ta halin ƙaƙa, waye ne mutumin kirki, waye mutumin banza a cikinsu? Waye abin alheri tsakanin wanda ya ce ya dakatar da wanda ya ce dole sai an yi? Ire-iren waɗannan al'amura ne mutane ba sa bibiya in sun hau wayarsu, in banda bincikar mata masu rawa da iskanci ba abin da suke bincika na ilimi ko na sanin harkar ƙasa da harkar al'amuran da suka shafi al'ummarsu. Ina aka kwana, ina aka tashi bai dame su ba, amma daga sun ji labari an yayata. Yasa Allah ya ce walau radduhu ila madha? Ila rasuli wa ila ulil amri wa ila ulil amri minhum ko la'alimahu alladhina yastanbitunahu. Da za su mai da irin wannan labarin zuwa ga annabawa shine cikin Qur'ani, da kuma labarin su ɗauke shi su kai wa waɗanda suka fi sanin abin sama da su. Allah ya ce da waɗanda suka fi su sani sun fito musu da haƙiƙanin me yake faruwa. Kai Allah mun gode maka da ka sauke mana Alƙur'ani. Wallahi Qur'ani ya karantar da mu komai, sai dai mu watsar mu yi abin da muka ga dama. Saboda haka waɗannan su ne abin alkhairin da aka sani dangane da Sanata Barau Jibrin, banda abubuwan da yake na raba mashina, na raba motoci, na gina masallatai da shauransu. Wannan ba ma yin sa, wala Allah in mun faɗa maka ce siyasar sa ne ake gyarawa. To mu faɗa abin da ya shafi ƙasar, iya wanda ya shafi ƙasar. Kare mana muradunmu na Fulani da masu kiwo, wannan matsala ce tasa ko matsala ce tamu gaba ɗaya. Mayar da wasu makarantu FCE a mai da su university, matsalarsa ne ko matsalar mu ne? Kawo tashoshin wuta manya waɗanda ake da buƙatar su, matsalarsa ce ko matsalar mu? Dan me yasa waɗannan alkhairan nasa iya waɗannan kaɗai suka danna wannan abin da bai ma tabbata cewa ya aikata kuskuren ba tukunna? Waɗanda ma ake magana cewa su suka aikatan su daban ne, har ma sun fito suna ba da haƙuri su ga kafofin yaɗa bayanan nan duka suna yayatawa. To sannan kai a Fabio ka ce he an tabbatar da wannan doka, to muna zuba maka ido mu ga yadda za a ka tabbatar da ita. Za mu zuba ido mu ga yadda za a ka tabbatar da ita bayan ba a gama tantance ta aka tabbatar da alherin ta gare mu mutanen arewa ko sharrin ta ba. To mu dawo ɓangaren mu arewa. Shin kan tsakaninku da Allah Sanata Barau Jibrin shi kaɗai yake da matsala a matsalar arewa ko kuma gwamnoninmu da sauran 'yan majalisunmu? Gwamnoni da suka zo suka zaƙe cewa ba sa so a tabbatar da wannan doka. Dan Allah gwamnoni, ya aka yi ba mu ji ku a lokacin da arewa ta rintaɓe da kashe-kashe ba? Ba mu ji kun fito kun zaƙe kuna haniniya akan cewa sai an dakatar da matsalar tsaro da take taɓarɓarewa a Najeriya ba. Wanne gwamna ne in ban da shi Zulum da muke ganinsa da zufa ya shiga yankin Gwoza, da zufa ya shiga Madagali, da zufa ya shiga kaza, ya shiga kaza, ya shiga kaza. In ban da shi, wanne gwamna ne muka gani a arewacin Najeriya wanda ya zaƙe akan wannan matsalar? Sai irin su duk kwaraɗa na jihar Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda kwanakin baya ya fito yayi bayani cewa local government guda zaka same ta, 'yan sandan da aka sa su tsaron wannan local government bindigar su kwata-kwata guda ɗaya ce ko guda biyu. Abin ya dame shi. Amma sauran gwamnoni ina kuke a lokacin da ake mana cin kashi da waƙa cika tashi a yankinmu na arewa, da har za mu gane yanzu abin da kuka zake a kansa ba interest ɗinku kuke karewa ba, interest ɗin talakawanku na arewacin Najeriya kuke karewa. Ta ya za a yi mu gane alwalar kifi don Allah alhalin a ruwa yake rayuwa? Ta ya za a yi mu gane alwalar kifi alhalin gurin rayuwarsa ruwa ne? Ma'anar magana in baka gane ba, ta ya za a yi mu gane kai mai zaƙewa ne akan muradin arewacin Najeriya da talakawa, amma ba mu taɓa jinka kana haƙiƙilo ba, haƙilo ba sai yanzu? Muna tambayar ka ya kai gwamna, muna tambayar ka ya kai gwamna, ko kai waye gwamna, muna tambayar ka ta ya aka yi muka gane haka tattare da kai? Sannan lokacin da aka saka mana subsidy, wannan gwamna ya fito idan dai yana kara muradin arewa ne ya fito ya ce sai an cire subsidy?
Sai an saka, sai an mai da subsidy, waye ne shi? Shin wannan subsidy tsakaninku da Allah matsalarsa talakawa ya fi shafa ko kuma 'yan siyasa manya? Talakawa ya fi shafa, shine amsar. Wannan gwamna ya fito yake haƙilo akan cewa sai an dakatar da shi? Na rantse da Allah, da mutane sun san abin da gwamnonin nan suke mana na wakaci ka tashi, wallahi ba wanda zai taɓa Sanata Barau Jibrin akan wannan abu. Waɗannan akabira mujrimi haɗin su ne abin taɓawa, na rantse da Allah. Domin duk wata fitina ta arewacin Najeriya mafi yawanci su suka saka ta. Yanzu ko kun san Sanata Barau Jibrin yana daga cikin wanda ya wuce gaba akan gyaran wutan nan? Ka je kai bincike. Yana cikin wanda ya fi zaƙewa akan sai an gyara wutar ƙasar nan, wutar yankin arewa. Kuma lokacin Obasanjo aka yi wani abu na cutar da 'yan arewa, mutane ban sani ba. Aka kwashi dukiyar jihohin nan guda 36. Aka je aka yi wani independent power station a ainihin wato yankin kudu. Wasu tashoshin wuta ne aka yi su wanda wai za su inganta wutar kudu. In an gama sai a zo a sake yin su a arewacin Najeriya. Tun lokacin Obasanjo aka yi wannan abun, su sun samu wuta ingantacciya da nake maka magana, amma munan har yanzu arewa mun gagara samu. Wannan shi ma laifin Sanata Barau Jibrin ne? Sanata Barau Jibrin ɗin nan bincike na ya gano cewa tun da yake zaɓe a yankinsa bai taɓa faɗuwa ba. Tsakaninku da Allah, bari in buga muku misali da wanda za ku fahimta tun da ku a Gombe kuke. Tun da Goje ya shiga siyasa ake zaɓensa a sanata, ya taɓa faɗuwa? Tsakaninku da Allah, me yasa Goje bai taɓa faɗuwa ba? Tsabar zaluntar jama'arsa ne ko tsabar kyautata musu? To ku kwatanta shi da Sanata Barau Jibrin, ka je kai bincike. Ka je kai bincike. Ai a nan Gombe kake, kuma ka san waye Goje. Ka san ko me yasa har yau al'ummar yankinsa suke ƙaunar shi. Akwai wanda na taɓa ji yana faɗa, yana cewa idan da ana tsaye da ɗan taure takara, idan Goje ya tsayar masa da ɗan taure takara, billahi da sun zaɓe shi. Cutar da su yake yi ko amfanin su yake yasa suka yi masa wannan shaidar. To ka je ka binciki waye Sanata Barau Jibrin a yankin shi. Saboda haka shine abin da nake magana cewa zaka iya tsammanin wuta a makera, na rantsi da Allah sai ka je ka same ta a masaka baka sani ba. Rahin bincikenka da saurin hawa kan magana ba tare da ka san me ke faruwa ba yasa kake irin waɗannan maganganu. Matsaloli da yawa a ƙasar nan waɗanda suke yin su daban, waɗanda ake zagi daban. Saboda haka yana da kyau mu dinga sanin me muke yi, kuma yana da kyau mu san su waye shugabanninmu azzalumai. Ko shakka babu akwai azzalumai a ƙasar nan. Da Allah bari in baku wata misali. Bajet ɗin kuɗin Najeriya ko bajet ɗin Najeriya na bana naira triliyon 27 ne zuwa 28. Abin da aka ware wa ɓangaren ilimi naira triliyan 1 da biliyan 500 da miliyan kaza da kaza da kaza, ma'ana dai triliyan 1 da rabi. Don Allah jama'a, idan adalci muke yi, a ce kuɗin da ya kai naira triliyan 29 ko da 8 ko da 7 da wani abu, alakhtilafin ruwayat, a ce abin da aka ware wa abu mafi muhimmanci a ƙasar, mafi muhimmanci shine ilimi, a ce kaso 5, domin in ka kwatanta abin zuwa percentage, kaso 5 da wani abu ne cikin 100 aka ware wa ilimi. Wannan ma laifin Sanata Barau Jibrin ne? Ko kuma a'a, laifinmu ne na manyanmu na 'yan arewa, da manyanmu waɗanda ake bawa mukamai suna gani ake cutar da mu. Harkar lafiya ita ma ka duba yadda muke a baya a duniya a harkar lafiya, a baya a duniya a harkar tsaro, a baya a duniya a harkar ilimi. To da ilimi da lafiya kwata-kwata abin da aka ware musu ba su kai tiriliyan 3 ba, ko ba su wuce tiriliyan 3 ba gaba ɗaya a cikin tiriliyan 20 da wani abu.
Wanda su ya kamata su ci kaso mafi tsoka, saboda da su ne ake haɓaka tattalin arzikin ƙasa, da al'ummar ƙasa ake gina su, su ya kamata a ware wa kaso mai tsoka. Ina sanatocinmu, ina gwamnoninmu aka yi mana wannan kashe mu raba ɗin? Ina waɗanda suke jin cewa su suke kishin arewa aka yi mana wannan abin, kuna ina? Sai yau ne bawan Allah bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai dan ya zama mataimakin majalisa. Kuma a ranar da aka karɓi wannan kudur, yau da a ce fa Akpabio ne yake kan kujera, da shi za a yi wannan musun. Haka ne, dokta, ko ba haka ba ne? Domin shi ne shugaban majalisa, shi zai tiyarin zaman. To amma kasantuwar baya gari yasa dama zai zama shi ne dole zai karɓi wannan zama, zai karɓi waɗannan baƙi. A wannan ne fa aka yi ta cece ku ce akan wannan bawan Allah. To mu yi bincike mu tabbatar da wannan abu tukunna ma ya tabbata ko bai tabbata ba, zaƙewa ya zaƙe ko bai zaƙe ba, kafin mu zo mu ce wani abu a kayansa. Saboda haka muna jan hankalin mutanen arewa, na rantse da Allah, idan wannan abun akwai cutarwa a ciki kuka bari ya tabbata a arewacinmu, na rantse da Allah mun dinga tsine muku albarka kenan har duniya ta nade. Wallahi ba za mu yarda ba. Kar ku ji muna cewa Sanata Barau Jibrin bai yi laifi ba, ko kuma a'a, mas'alar da ake tuhumarsa da ba ta tabbata ba. Ku ɗauka cewa idan bincike ya tabbatar da cewa akwai cutarwa a cikin wannan abun a yankinmu, za mu bar ku? Na rantse da Allah ba za mu bar ku ba. Sannan malamai suka ce, yanzu ko kun san kaso 70 da wani abu na ɓangaren mutanen da suke rayuwa a arewa matasa ne? Kuma kaso 80 da wani abu ma'aikata ne? Kuma kaso 80 da wani abu na ma'aikatan masu aikin ƙarfi ne, ba masu aiki ne na gwamnati ba? Wannan shine abin da National Bureau of Statistics ta tabbatar, NBS, akan al'amura na alƙaluma na ƙididdiga na yankin arewa da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Sannan ko kun san a mu nan a arewa, a cikin matasanmu kusan kaso 65 zuwa kaso 70 ba sa zuwa makaranta? Kuma jihar Yobe ita tafi ɗaukar kaso mai yawa, domin tana da kusan kaso 27 cikin 100 na waɗanda ba sa zuwa makaranta kwata-kwata, ko kuma suke da matsalar zuwa makaranta. Akwai jihar da take kaso 19 cikin 100, akwai wacce take da kaso 18, akwai mai 20 da wani abu. Waɗannan duka laifin Barau ne, ba laifinmu ne na mu 'yan arewa ba da manyanmu waɗanda suke cutar da mu. Ina za mu je da wannan ƙididdigar? Amma ko kun san jihohin South South da South West da South East da sauransu, abin da ake ƙididdiga na waɗanda suke zuwa makaranta suke samun ilimi, kaso 96, kaso 97, kaso 94, kaso 90 da kaza na waɗanda suke da ilimi suke zuwa makaranta. Mu kuma namu waɗanda ba sa zuwa ne kaso 90 da. Ina kuke manyan arewan da kuke cewa kuna kishin mu? Ku je ku bi ƙididdigar NBS, ko ba kwa bincike ne, ba kwa karatu ne? Ku je ku bi ƙididdigar NBS me ta fitar na 2024 ɗin nan. Ina kuke lokacin da aka yi budget aka turmishe mu, aka danne mu, abu mafi muhimmanci aka bashi mafi ƙarancin kuɗi? Kuna ina? Wanne mataki kuka ɗauka da har yanzu za mu fahimce ku gwamnoni cewa abin da ake ƙoƙarin tabbatarwa a majalisa da gaske ba interest ɗinku kuke karewa ba? Na saurari wata magana ta ɗaya daga cikin masana, ya ce daga cikin abin, ya ce tabbas idan har yadda aka faɗi dokan nan haka yake a ƙunshe, ya ce wallahi akwai matsala. Yace amma mu muka jawo kanmu. Yace domin waccan magana da na ɗauko na maganar samar da wato power station a ɓangaren kudu da sharaɗi da alƙawarin cewa in sun zauna za a dawo mu ma a yi mana, ya ce wannan abin ya cutar da mu. Kuma in mutanenmu na arewa sun gagara ɗaukar mataki, su yanzu sun samu wuta ingantacciya, amma mu mun gagara samu. Yace na biyu, hanyoyin sufuri da manya-manyan ayyuka ko a zamanin Buhari su aka yi wa, kuma mutanenmu na arewa suna nan. Domin a lokacin Buhari, Buhari sanda ya ba da mukami ɗai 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 guda 86.
Akwai harkar tsaro, ya ba da babban mai kula da ita. Harkar ilimi, ya ba da mai kula da ita. Harkar abin nan lafiya, harkar abin nan, harkar kuɗi, duk wani abu da ka sani mai amfani. Wannan dattijan Daura mai gaskiyar Daurar, duk da gaskiyarsa ta Daura ce, amma san da ya ba da waɗannan abubuwan mutanen arewa. Me kuka yi? Ya ce to wannan abin ya ƙara kashe mu. Ya ce ga hinan yanzu ba lokacin Buhari sun samu tituna na sufuri da komai, yanzu ma ana musu manya-manyan ayyuka, an watsar da arewa, sun gagara ɗaukar mataki. Shin tsakaninka da Allah, ni Adam Muhammad al-Mulaqabu bil Albani Aljambawi, ni zan tafi Abuja in je in ce wa shugaban ƙasa sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza? Idan kuna so ne muku haka, ku zaɓe ni 2027 ku ga aiki da cikawa, billahi. Amma ba zai yi wannan nan kan mimbari ka ce wai ni zan sa sai an yi waɗancan abubuwan ba. Waɗanda aka rataya wa abin ai suna nan, don me yasa ba su yi ba? Wannan yana daga cikin matsalar mutanenmu da yau suka kasa ganewa meye ne hakikanin matsalar mu ma tukunna. Ga inda wuta take, an je ana zuba ruwa a wani guri daban. Sannan ya ce abu na ƙarshe, bodojinmu aka zo aka rufe. Yace da aka rufe bodojinmu sai ya zama duk abin da yanzu zaka shigo da shi ƙasar nan, ta ina zaka shigo da shi? Ta Lagos. Tare da cewa an rufe bodojin nan da kyakkyawan niyya, ko shakka ba ma yi, amma tun da manufar ba a cin mata ba, a buɗe su mana. Manufar ita ne ana zargin shigo da makamai ta waɗannan bodoji, wannan ya haifar da rahin tsaro a arewa. Don Allah in tambaye ku, da aka rufe bodojin abin karuwa ya ko raguwa ya? Karuwa ya, har zuwa yau ɗin nan kuma karuwa yake. To me ya amfanin rufewa? Kai tsohon Daura da ka buɗe mana bodoji kafin ka sauka. Sai aka tafi aka bar su a kulle. Sai wanda bai yankin arewa ya zo, shi kuke tsammanin zai buɗe muku? Ashe karan hauka ma ya cije ku wallahi. Don haka sai masana suka ce wannan dalilin ya sa jihar Lagos da sauran waɗanda suke makwabtaka da ita suna kawo rabano, suna kawo abubuwa na shigowar kuɗi wa gwamnati da yawa. Don haka duk abin da za a yi rabo na wannan tax ɗin, su za su samun kaso mai yawa. Ya ce tabbas da gaske ne. Ya ce amma waye mana wannan? Waye kashe mu? Su waye suka bar mu a cikin wannan halin? Shine kawai abin tambayar. Ina ce nan idan mutum ya tashi a majalisa yana ƙoƙarin kare muradinmu, zagin sama ake, ba a goyon bayansa a ƙasar. Yanzu ka duba Budaji Kazaure, ƙarfi da yaji bawan Allah nan sun mai da hi khabaru kana, ko labarin sa yanzu baka ji. Wa ya taso cikin manyan arewan ya tsaya masa ya ce ko da bai ci zaɓensa ba sai an bashi wani mukami saboda mai gaskiya ne? Maƙaryatan banza, munafukai kawai. Wa ya tashi da aka yi kullun kulla aka kada shi a jam'iyya, aka hana shi fitowa takara? Wa ya fito a cikin ku ya ce saboda Budaji Kazaure yana da ƙoƙarin kare muradin arewa, bari a tsaya tsayin daka sai an bashi mukami? Waye wannan? Munafukai, munafukan banza kawai. Ku ba ku yi ba, kuma ku zo kuna yarfa wani abin da bai yi ba. Daga ƙarshe, wannan matsalar muna bincike a kanta, ba mu gama ba. Iya abin da na iya bincikowa zuwa halin yanzu shi na faɗa, kuma za mu ci gaba da bincike akan wannan matsalar. Wallahi kowa yake da hannu wajen cutar da arewa ba za mu bar shi ba, amma kuma wannan ba lazimi ba ne kuma da zai sa mu je mu dinga an maganganu akan wani alhalin laifin da ya aikata bai tabbata ba. Wannan ba adalci ba ne. Allah kuma cewa ya wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyamar wani, ko kun san ita harkar siyasa irin wannan idan ta taso, wani dama dan ƙaramin abu yake jira ya yarfawa na bai yi kaza ba ko yayi kaza saboda ya bata mar suna, ya wargaza mar sha'ani. To wannan so da ni da kai, tunda mu da'awa muke ba siyasa muke ba, tunda mu karantarwa muke ba 'yan siyasa ba ne ba mu, akalla ya kamata mu bambanta koda da kaso 20 cikin 100 ne ko 30 cikin 100 da waɗanda suke 'yan siyasa za su yarfa magana yadda suka ga dama akan mutum saboda kawai ya saba wa ra'ayinsu. Yana da kyau mu zama mana da bambanci, ba daidai ba ne.
Ya Allah, muna roƙonka, idan wannan ƙuduri da aka kawo shi majalisa zai amfanar da Arewa da al'ummar Arewa, Allah ka tabbatar da shi. Idan wannan ƙuduri da aka kawo zai cutar da Arewa da mutanen Arewa, Allah ka wargaza shi, Allah ka ɗaiɗaita shi. Idan wanda suke kare wannan ƙuduri da gaske ne, suna da kyakkyawar niyyar cewa wannan abin zai amfanar da Arewa, Allah ka taimake su akan manufarsu. Idan wanda suke kyamar wannan ƙudurin da gaske suke yi wannan abin zai cutar da Arewa da mutanen Arewa, Allah ka ba su nasara. Wannan ita ce kawai matsayar mu, dan mu ba 'yan hauragiya bane, ba 'yan siyasa bane wanda gaskiya gaskiya ce, ƙarya ma gaskiya ce. Mu ba haka muke ba. Gaskiya kuma su zama da ita ƙarya, ƙarya kuma su mai da ita gaskiya, mu ba haka muke ba. Kawai muna addu'a duk abin da ya ɓuya a cikin wannan lamari wanda ba mu gane ba ko ba mu fahimta ba, ya Allah ka fahimtar da mu. Idan na cutar da mu ne, Allah ka watsa sha'anin abin, ya Allah. Duk abin da ya bayyana gare mu muka fahimci na alheri ne, ko da mutane ba sa so, Allah ka tabbatar mana da wannan alherin, ya Allah. Wannan kawai ita ne ya matsayar mu. Za kuma mu ci gaba da addu'a, kuma za mu ci gaba da bincike har zuwa sai an je ƙarshen wannan abu. Yanzu dai abin da ya bayyana, shi Sanata Barau Jibrin ya ce an dakatar, shi kuma Akpabio ya ce ba wanda ya isa ya dakatar. To daga nan kaɗai in kana da hankali sai ka gane wa yake so a yi, waye baya so a yi. Allah shiryar da mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.